Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wuta a Masaƙa wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani ƙofar gidan ya cika danƙam da mutane, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Ɗanladi ya kotso kai cikin mutane, yana tambayar abin da ke faruwa, duk da cewa ya san ita ce ta yi halin ta sake janyo musu abin magana. Amma bai yi zaton abin nata har ya kai ta tozarta kanta a wurin mijin da za ta aura ba. Duba da abin da ya faru a baya lokacin da aka fasa aurenta, kuma duk a sanadin hakan ne, ya ɗauka cewa abin zai zame mata izina ta nutsu, ko da za ta yi halin nata ta ware wurin waɗanda take jin kunya. Ransa a ɓace ya shammace ta ya wanka mata mugun mari wanda sai da ta hantsila. Sannan ya ja ta cikin gida ya saka ta a gaba har cikin ɗakinta. Da kansa ya shiga neman wayar da agogon har ya yi nasarar ganin su. Sai da ya kai mata shuri da ƙafa ya ce, "Baƙar almara kawai, sai na yi ajalinki a cikin gidan nan, matuƙar baki daina janyo mana masifa ba." Sannan ya fita ya miƙa wa Aliyu kayansa. Bai jira jin komai ba ya dawo cikin gidan cike da jin kunya, ya rufe ƙofar ya sanya sakata. Usman ya so ganin Aisha, Aliyu ya fitittike suka bar ƙofar gidan ba tare da ya ganta ba, domin har cikin zuciyarsa ta ba shi tausayi kuma ya sa a ransa akwai dalilin da ya sa ta yi hakan. Inda ya jingina hakan da wata buƙatar take sanyi da kuɗin kuma tana jin kunyar tambayarsa. Sai dai kuma idan ya yi duba da labarin da ya ji a kanta, to ba buƙatar kuɗin ce ta sa ta yi hakan ba, illa tsautsayi da ɓacin ranar da ya janyo ta tona wa kanta asiri a wurin abokin shi. Ɗanladi kam sai da mai ƙosai ta dawo. A lokacin an gama surutan cin zarafi da Allah wadanda ake ta yi a kan Aishan an watse. Sannan ya buɗe gidan ransa a ɓace, ya yi wa mai ƙosai bayanin dukkan abin da ya faru. Cikin tashin hankali ta yi ɗakin Aisha, shi kuma ya fice yana surutan faɗin Aisha sai ta bar gidan nan ko me za a yi. Hakan ya sa ya nufi ƙauyen su mai ƙosai domin ya sanar da su, saboda zama da ita ya kai masa wuya, kuma neman hanyar da za su jefar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda yake yi. Duba da yadda mai ƙosai ta fara manyanta, jikinta ya yi rauni sosai akan ciwon damuwa da kuma ciwon tsufa. Jikin mai ƙosai a sanyaye ta ja ƙafafuwanta zuwa wurin Aisha, wadda ke ta kuka tamkar ranta zai fice a jikinta, saboda har zucinta ta ji kunya kuma ta yi da na sani akan abin da ta aikata, wanda ita da kanta bata san lokacin da ta ɗauki kayan Aliyun ba, kawai dai ta ganta ta ɗauka, tamkar an bata umarnin dole akan hakan. Hawayen tausayinta suna zarya akan fuskar mai ƙosai ta ce, "Da ina da iko, da na hana ki wannan ɗauke-ɗauken da kike yi Aisha, domin yanzu haka daga wurin wani malami na fito. Kin ga magungunan da ya bani, kuma ya sanar da ni asiri ne aka yi miki da wani baƙin aljani, wanda duk satar da kike yi shine yake saka ki ko ba kya so, amma ya sanar da ni muddin kika yi amfani da maganin za su bar jikinki su koma inda suka fito." Sallamar wata mata ne ya katse mai ƙosai daga maganar, ta fito ɗakin tana goge hawaye, ganin wata makociyarsu ce da ke bayan layinsu ya sa ta saki fuskarta suka gaisa a mutumce. Matar mai suna Amina ana ce mata Maman Haidar. Cike da tausayi ta ce da mai ƙosai, "Ina Aishar?" Gaban mai ƙosai ne ya faɗi saboda tsoron a ce wani abin Aishan ta kuma yi. Sai da ta faɗaɗa fuskarta da murmushi sannan ta ce da mai ƙosai, "Kwantar da hankalinki, babu abin da ta yi min. Labarin abin da ya faru da ita ɗazu na ji, wanda hakan ya bani tausayi sosai kuma na zargi akwai sa hannun aljanu a cikin lamarinta. Don haka na zo muku da wata shawara kuma na jajanta muku akan al'amarin." Wace shawara ce? Abin da mai ƙosai ta yi hanzarin faɗa kenan saboda ta kai makwara dangane da wannan halin satar na Aisha. Neman mafita take yi ido rufe. Maman Haidar ta gyara zamanta sannan ta ce, "Ina Aishar take?" Mai ƙosai ta kwala mata kira ta fito tana goge hawayen da har lokacin sun ƙi daina zuba. Idanuwanta sun yi jajir har sun kumbura saboda tsabar kukan da ta sha. Maman Haidar ta ce, "Ki yi haƙuri, kowanne bawa da kalar ƙaddararsa, ke taki a haka ta zo, kuma insha Allah warakar ki ta zo kusa da yardar Ubangiji. Akwai wasu addu'o'i da zan baki waɗanda zaki lazamci yi kullum dare kina raya shi da roƙon Allah. Sannan a hankali zaki nemi matsalar ki ki rasa, saboda babu abin da ya gagari Ubangiji. Domin na ga shaidar hakan akan wata 'yar uwarmu mai irin matsalar ki, wadda aka tura wa baƙaƙen aljanu da suke saka ta sata, amma tana dagewa da waɗannan addu'o'in shikenan matsalar ta ta kau. Ke ma za ki samu sauƙi idan har kin jajirce da waɗannan addu'o'in ba dare ba rana.
Ina addu'o'in suke? Mai ƙosai ta tambaya jikinta yana rawa domin zuciyarta ta gamsu da zancen ta 100%. Maman Haidar ta fito mata da doguwar takarda mai ɗauke da rubutun Arabiya da na boko gaba da bayanta. Takardar ko ina cike take fam da rubutu. Ta miƙa wa Aisha tare da yi mata bayanin addu'o'in dalla-dalla. Sai da ta tabbatar ta gane sannan ta ce da mai ƙosai, sannan magana ta biyu, yana da kyau a nemo wanda zai aure ta, a sanar da shi gaskiyar abin da ke faruwa da ita da dalilin komai. Idan aka yi dace zai gamsu da abin, shi ma ya shigo cikin lamarin a samo kan zaren domin a warware matsalar cikin ruwan sanyi, saboda yana da kyau ya san komai dangane da ita tun kafin ya aure ta. Dukkaninsu suka yi amanna da shawararta. Mai ƙosai ta sa Aisha ta kira shi a waya, ta karɓa da kanta ta ce ya zo tana son ganinsa. Zuciyarsa a sake, maman Haidar ta yi ta kwantar musu da hankali tare da ɗora su akan hanyoyin da suka dace. Da haka ta yi sallama da su har ƙofar gida suka raka ta suna godiya, saboda ita ce mace ta farko da ta fara shiga lamarinsu har ta tausaya musu akan wannan matsalar. Saɓanin waɗanda ke tsine musu da jafa'i iri-iri tun faruwar wannan al'amarin har karo lokacin da tura ta fara kaiwa bango. Da dare Usman ya zo shi shi kaɗai akan babur ɗinsa saboda baya son mutanen unguwar su gano shi ne ya zo, duba da yadda aka yi artabu da abokinsa da matar da zai aura. Abin kunya ne a gare shi wani ɗan unguwar ya fahimci shi ne ya dawo duk da irin tozarcin da aka yi wa Aisha a kansu. Mai ƙosai ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna a kunyace saboda mugun nauyinta da yake ji. Bayan sun gaisa, mai ƙosai ta gyara zama ta fara koro masa bayani game da Aisha da dukkan abubuwan da suka faru ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta ƙara da cewa Aisha tamkar amana take a wurina wadda zan iya ba da ƙarfina kuma na salwantar da komai nawa a kanta don ba ta da kowa sai ni a yanzu. Ni kaɗai ta sani a matsayin danginta, uwarta har ma da ubanta. Akan hakan nake fatan kai ma ka zamo mata bangon da dukkan tsanani ba za ka ture ta daga jikinka ba, saboda wannan lalura ce da ta faru da ita tun tana ƙarama. Kuma ita kanta ba ta sanin lokacin da take yi, sai mutane sun farga da babu abinsu take ganin kayan a hannunta. Lungu da saƙo babu inda ba mu zagaya ba wurin neman maganin matsalar nan, amma har yanzu ba mu yi nasara ba. Na salwantar da kuɗi masu dama akan hakan, amma har yanzu ko wuri ɗaya ba mu dace ba. Tun ina kallon abin da take yi ƙuruciya ce, wata rana za ta daina. Gashi har yanzu ta girma sai fama muke yi, domin matsalar kullum gaba take yi ba baya ba. Don Allah ka taimake ni, kar ka rabu da Aisha a dalilin wannan lalura. Saboda ta tayar da hankalinta sosai akan hakan, tun lokacin da abin ya faru take kuka har yanzu bata daina ba, abinci ma ta ƙi ci akan fargabar take ciki a kanka. Kukan da mai ƙosai take ta dannewa ne ya suɓuce mata, ta fara yin sa tamkar kukan mutuwa. A ruɗe Usman ya fara faɗin, don Allah ki yi haƙuri inna, insha Allah ba zan fasa aurenta akan wannan dalili ba. Kuma na ji daɗi da kika sanar da ni wannan matsalar tun yanzu, domin na san ta yadda zan shawo kanta kafin zuwa lokacin aurenmu. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru da yardar Allah, saboda ina son Aisha tsakani da Allah, kuma wannan abin ya ƙara sakawa na ji tausayinta a raina fiye da baya. Iyayenka za su amince ka aure ta a haka domin gudun su ƙi fahimtar abin kamar yadda ka fahimta, duba da yadda matsala ta auku tsakaninka da abokinka. Ya ce kar ki damu inna, insha Allahu komai zai daidaita. Cike da jin daɗi mai ƙosai ta ce na gode sosai, Allah yi maka albarka, Ubangiji ya hana mugun ji da mugun gani. Ya ce amin inna. Abin da ya faɗa kenan cike da farin cikin da ta yi ta jero masa addu'o'in kariya iri-iri, saboda kaso 50% na damuwar da take ciki ta zabtare a dalilin maganganunsa masu daɗi cikin kwantar da kai da nuna zallar tawakkali a tattare da shi. Bayan ƙauna ta zahiri da ya bayyana ga Aisha wadda koɗar bata ji wurin damƙa masa amanar ta ba har bayan ranta. Da haka suka yi sallama, ya kira Aisha ya ƙara kwantar mata da hankali sannan ya tafi. Zuciyarsa a cike da tunanin yadda zai iya gamsar da iyayensa su aminta da auren 100%. Sai dai wani sashi na zuciyarsa cike yake da fargaba akan tonon sililin da Aliyu zai yi masa a wurin iyayen nasa. Hakan ya sa shi tunanin neman sa ido rufe domin ya toshe barakar tun kafin ya kunno masa kai. Ya wargaza masa tsari, ya zanyo masa kasa cika alkawarin da ya ɗaukar wa mai ƙosai akan Aisha. Waya ya ɗauka ya kira Aliyu akan su haɗu, yana son ganinsa. Ya yi masa kwatancen inda zai same shi a cikin daren ya iske shi. Saboda abin yana cin sa ba zai iya kwana ba tare da ya ci maganin matsalar ba. Bayan sun gaisa ba yabo ba fallasa, Usman ya gyara zamansa ya ce, game da matsalar Aisha ce.
Katse shi Aliyu ya ce, wallahi da na san wannan maganar ce kake nema na da ita a cikin daren nan, da ban bari mun haɗu ba. Yanzu kai Usman ba za ka yi wa kanka karatun ta nutsu ba har sai an sanar da kai abin da ya dace? To na ji maganar Aisha ɓarauniya, sai kuma me? Na san ƙarshen zancen duka bai wuce ka ce da ni kana son ta haka za ka aure ta ba ko? To bari ka ji, wallahi lazim babu hannuna a ciki, kuma matuƙar ina raye ba zan taɓa bari ka auri riƙaƙƙiyar ɓarauniya lamba ɗaya ba. Kai ko kunya ma baka ji ba a ce matarka ɓarauniya ce? Dakata Aliyu, na dakata na jimi, kaga malam ina da aikin yi. Idan kai baka da wani aiki sai wannan maganar ne zan tafi. Please Aliyu, ka dakata ka ji da me na zo, ka daina katse min hanzari mana. Abin da Usman ya faɗa kenan a zafafe saboda ya kai kololuwar ɓacin rai. Ganin ya ƙi bari ya ji maganarsa yana ƙoƙarin wofantar da al'amarin san ransa, Aliyu ya koma ya zauna yana haɗe fuska saboda takaicin rashin sanin ciwon kan Usman da yake ganin yana ƙoƙarin kai kansa ga hallaka. Ya ce yarinyar nan asiri aka yi mata tun tana ƙarama, kuma 'yar tsuntuwa ce, ita kanta mai riƙon tata ba ta haɗa komai da ita ba, gashi tsufa ya zo mata, tana buƙatar wanda zai tallafa mata ta ci gaba da kulawa da ita. Akan hakan ne yanke shawarar aurenta domin na yi jihadi, ko Allah zai sa a shawo kan matsalar. Ta gefe ɗaya kuma na taya ta yaƙin neman iyayenta har Allah ya sa a yi nasara. Tabɗijan, lallai wannan abin kunya da yawa yake Usman, yanzu kai da hankalinka da komai kake ƙoƙarin ɗaukar wa kanka matsala bisa matsala? Bayan sata kuma 'yar tsintuwa ce, to kenan kana da tabbacin 'yar sunna ce ba shegiya ba? To ni dai wallahi babu ruwana. Usman ya ce yanayin rayuwar Aisha tana buƙatar mutane masu tausayi da jin ƙai waɗanda za su tallafe ta domin a fitar da ita daga wannan ƙangi da take ciki. Aliyu ya ce idan taimakonta kake son yi, ka ba ta kuɗin da za ta ja jarin da za ta riƙe kanta, ta daina wannan satar, amma muddin ka aure ta wallahi baka yi wa 'ya'yan da za ka haifa gata ba. Domin kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure mu hayayyafa domin ya yi alfahari da mu ranar lahira, sannan mu nemo wa 'ya'yanmu uwa ta gari, 'yar gidan nasaba mai kyakkyawan asali da kyawawan halaye. To ita duka ta rasa wannan. Kuma shine kake ƙoƙarin saka ƙafa ka yi fatali da horarwar manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Ni kam ka ga tafiyata, idan har baka ji shawarar da na baka ba, to ni kuma ba zan fasa yin abin da na ga ya dace ba. Jiki babu kuzari Usman ya bi Aliyu da kallo har ya shige motarsa ya tafiyarsa, sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya miƙe ya hau babur ɗinsa ya yi gida cikin ƙunar rai. Yanda ya ga rana haka ya ga dare, kwana yayi yana juyi. A zuciyarsa yana ta juya zantukan Aliyu da na mai ƙosai, musamman kukan da ta fashe masa da shi, tana roƙonsa kada ya rabu da Aisha. Girman alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa shi ya sa ya ɓoye maganar ga iyayensa, saboda yana da cikakken tabbaci akan muddin suka gano gaskiyar wacece Aisha ba za su goya masa bayan aurenta ba. Kamar yadda Aliyu ya fitattake idanuwansa ya ƙi hango jihadin da zai yi da tarin ladar da zai samu idan ya aure ta. Gayyar dangin mai ƙosai ne suka yi wa gidanta tsinke daga ƙauyensu a bisa jagorancin Ɗanladi da ya tattaki ya je ya kai musu rahoton dukkan abin da yake faruwa. Sai dai an rabu dutse hannun riga tsakanin mai ƙosai da danginta saboda ta shafa wa idanunta kwalli ta wanke su tas da soso da sabulu, sannan ta sanar da su ita da Aisha mutuka raba ta Allah ba tasu ba. Allah ne ya bata ita, su kuma ba su isa su raba ta da ita ba. Cikin ƙunar zuciya wani ƙaninta ya ce, wannan yarinya ta zame miki bala'i mai ƙosai, tun ranar da kika haɗu da ita a rayuwarki ta sauya daga mai sanyin hali zuwa masifaffiya. Wallahi ina ji miki tsoron ta zamo ajalinki wata rana. Tunda ke ba kya ganin abin da ake hango miki. Ga ki ga ta nan, duk ranar da baƙin cikinta ya kashe ki, za mu zo zaman karɓar gaisuwarki. Mai ƙosai ta ce ko zaman makokin ban ce ka zo ba, na san dai duk tsiya ba za ka goge zumuncin da ke tsakanina da kai ba. Kuma in dai akan Aisha za ka raba gari da ni, to na yarda daga yau ni da kai har abada kowa ya kama gabansa. Kuma bita da ƙullen da kuka yi mata tun tana jaririya shine yake bibiyar ta har girmanta, don haka ku fara ganin laifin kanku kafin ku gana ta, saboda ku kuka ƙulla mata. Matuƙar ba ku kwance mata ba, to babu ranar da za a zauna lafiya daga mu har ku duka, don wallahi haƙƙinmu ba zai bar ku ba wallahi idan ba ku nemi yafiyar mu ni da ita ba. Azzaluman banza macuta, na ƙi na kore ta ɗin. Idan ku kuke biya min kuɗin hayar gidan daga yau kar ku sake biya. Daga haka ta fatattake su suka bar gidan ta dawo kan Ɗanladi wanda ta ɗora laifin duka a kansa saboda shi ne ya haɗa gurmin da ya jawo ɓacin ran kowa.
Shiru kawai ya yi mata tare da cin alwashin sai Aisha ta bar gidan komai nacinta. Aisha dai har aka ci aka cinye bata san an yi ba saboda ba mata gidan, tana gidan Maman Haidar. Kwana biyu a tsakani Usman yana ta kwantarwa da Aisha hankali tare da mata alƙawarin da ya ɗaukar mata, babu gudu babu ja da baya. Ta saki jikinta sosai, ta samu nutsuwar zuciya musamman a gidan Maman Haidar da take ɗan zuwa tana ƙara ɗora ta akan hanyar da ta dace. A gefe ɗaya kuma suna ta shirye-shiryen auren saboda lokacin bikin sai karatowa yake yi. Maman Haidar ta shiga gyara ta lungu da saƙo, ta ƙara kyau sosai. Madarar kyawunta ya bayyana. Mai ƙosai ma hankalinta ya kwanta, farin ciki fal zuciyarta saboda ganin nesa tana ƙoƙarin zo mata kusa, don ta san muddin Usman ya aure ta fiye da rabin matsalar ta za ta zabtare. Domin kuwa har laifi sai da ya haɗa cikin sirri da kansa ya kawo babu masaniyar kowa nasa, balle rakiyar wasu cikin 'yan uwa ko abokansa. Mutanen unguwa suka fara zaryar zuwa ganin lefe kamar da gayya, saboda wasu da yawa gulma ce take kawo su, saboda zuzuta lefen da ake yi ya ƙara rura wutar da fifin mutanen unguwar zuwa gani da ido. Daga baya suka dawo tsegumin Usman bai san ciwon kansa ba, duba da irin kayan da ya lafto mata tamkar bai da mafaɗi. Maman Haidar ce ta sa aka rufe ganin lefen aka kai shi gidanta aka ɓoye. Ana saura sati ɗaya bikin da maraice sakaliya dirin saukar motoci a ƙofar gidan Mai Kosai suka ji, wanda ya sa ta tashi daga kishingiɗan da take tana washe baki saboda tunanin Usman ne ya zo wurin Aisha. Cike da jin daɗi ta kwala wa Ɗanladi kira, ya fito daga ɗakinsa na zaure, fuskarsa a haɗe alamun ta takura masa da kira. Sai da ta maka masa harara sannan ta ce, "To sallaman me, ka je gidan Maman Haidar ka ce Aisha ta zo, Usman ya zo. Saura ƙiris ta bar maka gidan da kai da su Buba sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha." Assalamu alaikum dangin 'yar tsuntuwa masu abin kunya. Sallamar da aka shigo da ita gidan kenan kafin mata su jeru akan Mai Kosai ɗaya bayan ɗaya suna ƙare mata kallo riƙe da ƙugu. Bayan Allah, lafiya kuka shigo wa mutane gida haka tamkar ba musulmai ba? Rashin musulunci ya tabbata akan masu haɗa auren sharri. To asiri ya tono, a fito mana da lefanmu mun fasa auren, abu wani mai tsautsayin. Bakin Mai Kosai yana rawa ta miƙe tsaye, zaninta har yana kwancewa tana mayar da shi ta ce, "Ban gane ba, me kuke nufi?" Wata 'yar tsiwa daga cikin ta ce, "Mu dangin Usman ne da aka yi wa rufa-rufa aka manna masa auren shegiya. Wadda kafata nan garin nan kowa ya san ɓarauniya ce kuma ba ta da asali. A ba mu kayanmu mu tafi kafin a janyo mu fara amayar da abin da ke cikinmu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Mai Kosai ta faɗa sannan ta kai zaune babu shiri saboda ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar gangar jikinta. A fito mana da kayan mu 'yar tsohuwa, kar ki mutu a ce mu muka kashe ki. Ki janyo mana jafa'i. Abinda wata tsigalalliya ta faɗa kenan daga cikin dangin Usman. Mai Kosai ta miƙe cikin wata sabuwar jarumta da ta ara ta yafawa kanta. Cikin ƙunar zuciya ta ce, "In dai akan wannan rashin hankalin naku ne, to ba zan taɓa mutuwa ba sai kwana na ya ƙare. Kayanku kuma ku biyo ni ku karɓa, ko ne ba ku yi gadon arziki ba, don duk ɗan ƙwarai ba zai yi abin da kuka yi min ba. Don kun fasa aure, ai ba ku kuka ƙulla shi ba tun farko, Allah ne ya haɗa. Kuma yanzu ma shi ne ya raba, ba iyawarku ba ce, saboda na san shi wanda kuke yin tijarar a kansa ba zai fasa son Aisha ba. Idan kuma kun isa, yanda kuka ruguje auren kuka zo karɓar lefe, to ku ruguje ƙaunarta a cikin zuciyarsa, kuma ku karɓe san da yake yi mata a hannunsa, sakar karan banza kawai marasa tawakkali." Ta ƙare maganar a zafafe, tana sauke numfashin ɓacin rai. Ta fiddo kuɗin sadakin Aisha da ke cikin kwagirinta, waɗanda ta yi tanadi akan za ta siyo mata katifa babba da ƙarama. Ta fito da su ta hau ƙirgawa, 70,000 ne cas ta miƙa musu. Sannan ta mayar da sauran kuɗin ta ja mayafinta tana faɗin, "Mu je ku tafi da lefanku." Suka biyo ta kuwa a baya tamkar wadda ta yi musu sata. Mutanen unguwa da suka cika gidan su ma suka take musu baya suna zinɗan Mai Kosai da dariyar ƙaryar kurin lefe ta gama ƙarewa. A kan hanya suka haɗu da Maman Haidar. Hankali tashi ta tari Mai Kosai tana faɗin, "Don Allah inna ki yi haƙuri ki bar su da Allah. Kansu suka cuta ba kowa ba, ba mu cuci kanmu ba wallahi. Lallai kam, ai Allah ne ma ya raba mu da dangin ɓeraye." Abinda wasu dangin Usman ɗin suka faɗa kenan a zafafe. Maman Haidar ta yi jagora har ƙofar gidanta, sannan ta ce da su kada wadda ta yi gangancin shigar mata gida. Sai da ta kai Mai Kosai cikin gidanta ta zaunar da ita, sannan ita da almajirinta Suka yi ta fito da akwatunan ɗaya bayan ɗaya suna wurgawa a ƙofar gidan. Akwatin ƙarshe maman Haidar ta wullo musu a jiki, duk sarƙoƙin da ke ciki suka watse, ta mayar da gidanta ta rufe. Ta bar su da hargowa da ihun da ya cika ƙofar gidan saboda wawasan sarƙoƙin da aka fara yi kafin dangin Usman ɗin su yi nasarar cafke kayansu su mayar akwatin. Sannan suka fara auna wa maman Haidar zagi cikin ɗaga murya, ita ma tana mayar musu da raddi ta cikin gida. Tana faɗin gayyar tsiya gayyar jaraba arna idi, jahilan banza waɗanda ba su san Allah ba. Tunda kun kasa yin imani da ƙaddara, Allah ya jarrabe ku da mugun halin da ya fi na Aisha muni. Sannan ta dawo cikin gida ta fara rarrashin mai ƙosai da ke tashar barkoka. Tana saka gefen mayafinta tana sharewa. Aisha kam har idanuwanta sun canja saboda tsabar kuka tun lokacin da Ɗanladi ya zo ya yi mata mugun albishirin da yake faruwa. Dalilin da ya sa maman Haidar ta yi gidan kenan domin ta jarraba ko za a dace ta sulhunta abin. Sai gashi ita ma abin ya wuce tunaninta. Saboda ashe Aliyu ne ya je har gaban iyayen Usman ya yi musu bayanin komai, sannan ya tabbatar musu da Aisha 'yar tsintuwa ce ba a san asalinta ba. Hakan ne ya zafafa zukatan iyayen Usman saboda ganin an munafunce su ba a sanar da su gaskiya ba. Da suka saka Usman a gaba suna yi masa faɗa, ya nuna musu shi fa sai ya aure ta don yana son ta. Kuma alƙawarin da ya ɗaukar wa mai ƙosai bai da niyyar fasa shi, ballantana ya fasa aurenta. Su kuma suka nuna masa sun isa da shi, domin kuwa rantsuwa suka yi masa akan muddin ya aure ta babu su babu shi, kuma ba su yafe masa ba har duniya ta jingine, matuƙar ya bijirewa umarninsu. Hakan ya sa danginsa suka tubure akan lallai sai sun je sun karɓo lefansu. Suka yi mota biyu da zummar tsiya ko da arziki duk wadda ta faɗi sha ne. Aisha ta ci kuka sosai akan tozarcin da ta janyo wa kanta, kuma ta janyo wa mai ƙosai surutan danginta da na mutanen unguwa. Domin kuwa Ɗanladi har ƙofar gida ya ja ta ya ajiye, sannan ya wurga mata kayanta akan ta je ta nemo iyayenta da danginta, domin su ba su haɗa komai da ita ba. Kuma sun gaji da mugun halinta, don haka ta ƙara gaba, saboda tsoron ta kashe musu mai ƙosai bayan shi ma ita ce madogararsa. Ba shi da kowa a lokacin wanda ke masa hidima idan ba ita ba. Mai ƙosai ta falla masa bahagon mari, sannan ta ja Aisha suka koma cikin gida, dukkaninsu suna kuka. A ranar sai da aka ƙara wa mai ƙosai ruwa saboda zazzaɓin farar ɗaya da ya kama ta akan bakin tozarcin da aka yi musu a cikin unguwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.